Ƙashin gwiwar kura ta wajen iya da ta zarce tsara, har gobe rabbi ya so mi tara. Na.
Gida aka ce kana nan.
Ya ne?
Normal. Kana nan kana hutawa kenan.
Wallahi ina nan ina hutawa kuwa.
Na ma je ta gida aka ce ma baka nan wallahi. Ka ce kana nan kana hutawa kenan.
Wallahi ina nan ina hutu ne. Yanzu kai kana ga a Kaduna nan wani shugaba ne wanda za mu zaɓa mai adalci da za al'umma za a ji daɗin shi?
Akwai shugaban da za mu tsayar mai adalci da amana ne irin Uba Sani? In dai muna son mu ji daɗi a Kaduna. Me manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk shugaban da za ku tsayar in dai yana da halaye uku: riƙon amana da gaskiya da taimako.
Yanzu duk wani halaye yana da shi.
Duka halaye masu kyau yana da
Zai taimaka ma talakawa, za a ji daɗi, za a yaba.
Kuma mu talakawan mu sun kasa ganewa su zaɓe shi, sai su zo suna zaɓen dan wani zai baka wani.
Ayo, yanzu dai an fitar kenan.
An fitar da wanda za a zaɓa mana. To kana tunanin akwai wanda za mu zaɓa da ya wuce shi wanda zai mana adalci?
Gaskiya fa in dai haka ne wannan karan Uba Sani za mu tsayar. A ba haka ba yi bane ai, ba amfani wai kace sai an ba kuɗi za ka yi zaɓe.
Kai ka manta aka zaɓe shi wahalan da za a sha nan gaba.
Gaskiya haka ne ai, bai kamata a ce al'ummar mu suna bin kuɗi ba wajen za su yi zaɓe.
Shawara ne ya rage gare mu talakawa, ya kamata mu san wanda ya kamata, wanda ya cancanta ya kamata mu zaɓa, ba wanda za mu je nan gaba muna kuka da na sani ba. Ni shawara fa ya rage gare mu talakawa fa.
A gaskiya fa,
Ya kamata mu san wanda za mu zaɓa, ga wanda za mu zaɓa wanda ya cancanta. Ba
Ai ya kamata a ce a dawo a zaɓe mai kyau.
To ni ba za mu barka a nan, ni ba za mu.
To sai dai ka jiyo ɗin.
To shikenan.
A kai, ni ma fa ba zama zan yi ba fa, haba. A ce gaba ɗaya mutane sai an ba su kuɗi za su yi zaɓe. Mutum ya je ya zaɓo maka shi abu.